Wallahi idan ban zo gidan nan naku na dan samu background mai kyau ba, bana iya samun in postin hotuna na.
Ok, sai ki ta yi ai.
Ni din dai ashe akwai saura.
Sannu broda.
Waye ya gaya maka cewa kana da saura har yanzu?
Ko dai idan ki ne ba sa gani?
A'a. Ai ni wani santalelen saurayi na gani a gabana.
Ke ya kika gani?
Ina za ka je a cikin daren nan?
Get together za mu na abokai.
Sai ina kuma?
Nema.
A taho min da tsaraba. ‘Ya'ya mata fa jari ne. Wallahi ga waɗanda suka san amfanin su.
Ya wuce waɗannan yaran na social media, yara ƙanana sa'annin jikokinka suna haska surarsu, kai kuma kana bibiyar su kana kallon su?
Ke abin da baki sani ba, in Allah ya maka baiwa ka gode.
I'm exhausted.
No, Je je dan huta.
Night.
Na rantse da Allah ba da ban ina da abubuwa a cikin wayan nan ba da a gaban ku zan ragargaza ta.
Saboda me zaki fasa ta?
Saboda na san zan mallaki wata a yau yau ɗin nan.
Your wealth and your children are only a temptation, whereas Allah with him is an immense reward.
Ni ban ɗauki sarƙar ki ba, saboda wallahi na fi ƙarfinta.
In kin san ke kika ɗauki sarƙar ta, ki fito mata da ita.
Umma, ni ban ɗauki sarƙar ta ba. Sarƙar 350,000 idan ina so postin ɗaya kawai a IG ya isa ya siya min daranta ma ba ita guda ɗaya ba.
Ki sai sarƙa ki bani kuɗi, ba ruwanki da inda na samo ta. Ba fa sauran irin kayan da na saba kawo miki ba ne. Wanda Allah ya isa su ma za ta iya kama ni.
Amma ke ba ƙaramar 'yar iska ba ce wallahi.
Na ga gidan nan ba kayan abinci, don Allah ka taimaka ko sau ɗaya ne in sa a kawo ko da buhun shinkafa ɗaya ne.
So ki taimake ni, ki tuba idan Allah ya baki miji ki aura. Wannan shine taimakon da zaki yi.
Wallahi zan fasa miki baki yanzu.
Allah ya ba ku haƙuri, amma ƙawaye na iyayensu ba haka suke musu ba, tarere suke yi.
Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da alheri.
Suna musu addu'a su kuma suna ba su abun arziki, amma baba ya ƙi yarda da nuna masa irin arzikin da Allah ya bi ni.
Suraya, kin fi sati fa ba nan.
Ko uwata da ta haife ni ga ta kina kallon ta ba ta mun katsalandan a cikin al'amuran rayuwa.
Mun shiga uku.
Sa mata ido nake sai abin da ta ga dama take yi domin alheri ne.
Da kuma ni nan ma da ke gani.
Rayuwar mu makaranta ce, idan ka iya allonka ka wanke.
The ultimate gigantic house of blockbuster movies, Maishadda Global Resources Limited, at it again with another blockbuster. Sarki Goma, Zamani Goma.
Social media sai zancen ka ake yi. Wata ta zo ta yi da kai.
An yi gub da ni din sai me?
Surayya ƙawata ce, ta yaka ne don ta cima wani manufanta.
Surayya, I love you. I so much love Surayya.
Sarki goma zamani goma, da ke na fara da ke zana gama.
Da kai na fara da kai zana gama. Sarki goma zamani goma, littafin soyayya ta kai dubawa. Kai ne farko kuma ƙarshen labarina. Kai mai sanya barin zance, lallai soyayya ce. In yinta asara ce, kai dan Allah ka dace.
Sarki Goma, Zamani Goma.
Sai cewa ake kin yi wa maman ƙawarki sinacin?
Honorable nawa, shi yasa nake ƙara son ka wallahi.
Ku ba ku yarda da zancen nan da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
Gaskiya kanki baya ji Abida.
Me ya zafi haka da zaki ga bakar magana?
Sarki Goma, Zamani Goma. And MM Haruna's film, written by Yakub M. Kumo. Story build up and produced by the king of the box office, Abubakar Bashir Maishadda. Professionally directed by the king of Kannywood, Ali Nuhu.
Zan raunata ta.
Banda kisa.
Takardar mece ce?
Kuma kana daga cikin san wa'inda za su tafi aikin hajji wannan shekara.
Da wani kuɗin kika biya mu aikin hajji?
Da kuɗi na mana baba.
Wace sana'a kika samu?
Sarki Goma, Zamani Goma.